Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Hanyoyi 5 da ma'aurata za su bi idan ba sa son ciki ya shiga tsakaninsu. Wani likita da ya ƙware a harkokin jima'i, Damien Abar, wanda aka fi sani da Sabi Doctor, da yake hira da jaridar Premium Times, ya ce kamata ya yi ma'auratan da ba su buƙatan haihuwa da wuri su tanadi ko kuma su yi amfani da dabarun ba da tazaran iyali da zai kare su daga ɗaukan ciki na tsawon shekaru da dama. Likitan ya bayar da wasu dabarun ba da tazaran haihuwa guda 5 da ma'aurata za su iya yin amfani da su domin kare ɗaukar ciki. Ga su kamar haka. Na farko, kwararon roba, condom. Za a iya samun kwararon roba a manya da ƙananan shagunan siyar da magani da ke kusa da ku. Ba su da tsada, sannan amfani da su a lokacin jima'i na hana mace ɗaukar ciki tare da samar da kariya daga kamuwa da cututtuka. Na biyu, ƙwayoyi. Akwai ƙwayoyin bayar da tazarar haihuwa da ma'aurata za su iya yin amfani da su daban-daban, wanda duk ake samu a ƙanana da manyan shagunan siyar da magunguna. Ƙwayoyin na da sauƙin kuɗi, sannan idan aka yi amfani da su yadda ya kamata yana hana ɗaukar ciki. Na uku, zare azzakari kafin maniyyi ya zuba a farjin mace. Idan ma'aurata ba su tanadi ko kuma ba su yi amfani da dabarun ba da tazarar haihuwa ba kuma ba sa son ɗaukar ciki, za su iya yin amfani da dabarar zare azzakari kafin maniyyi ya zuba a cikin farjin mace. Wannan dabaran ba shi da inganci domin ma'aurata na yin kuka da shi cewa yana rage jin daɗi. Sannan kuma likita ya ce yin fitsari na taimakawa wajen fitar da maniyyin da ke ɗauke da ƙwayoyin halitta, wanda idan namiji ya shiga mace ba tare da ya yi fitsari ba, mace za ta iya ɗaukar ciki. Na huɗu, yin wasa da juna har a fidda maniyyi. Ma'aurata za su iya yin wasa da juna ba tare da sun sadu ba. Bincike ya nuna cewa wasa na cikin hanyoyin da suka fi gamsar da mace matuƙa ba sai an sadu da ita ba. Na biyar, kada a sadu a lokacin ɗaukar ciki. Bisa ga halitta, akwai lokutan da mata suka fi ɗaukar ciki. Hakan na faruwa ne bayan mace ta gama jinin haila. Idan namiji ya fahimci haka, zai iya ƙauracewa matarsa har sai lokacin ya wuce, ko kuma a yi amfani da kwararon roba idan ya kama. Waɗannan su ne hanyoyi guda 5 da ma'aurata za su iya yin amfani da su domin kaucewa ɗaukar ciki, kamar yadda masana suka bayyana. Da fatan Allah ya datar da mu, amin. Da fatan kuma za a yi amfani da hanyoyin yadda ya kamata.